Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko ina yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da Allah Ubangiji ya ba mu iko da mu da ku gaba ɗaya na halarta wannan sallah ta magariba. Allah Ubangiji ya sanya a cikin mizani. Kuma Allah Ubangiji ya sanya haka ya zama sanadiyar shigan mu aljanna gabaki ɗayan mu. Mun yi sallah kuma mun roƙi Allah abubuwa, mun yi wata buƙata zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Fatan mu shine Allah Ubangiji ya amsa mana. Za mu tattauna kan wata matsala ce, amma ba wai matsala ba ce babba, aba ce da ta danganci rayuwarmu, kuma aya ce ta Alƙur'ani inda Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa fafirru ilallahi. Wato gudu ne aka ce mu, da ni da kai aka ce mu tafi a guje. To kuma dama a cikin gudun muke. Babu wani bil'adama a duniya face na cikin gudu. Zama na duniya ba zama ce wacce take ta nutsuwa ba, shi yasa ɗan adam a cikin gudu yake. To amma wannan gudun nashi ina za shi shine abin da ya fi muhimmanci a rayuwarsa. Wasu da gudunsu ya zan bai da ma'ana, Allah ya ce fa aina tazhabu, ya ce ina za ku ci. Waɗanda kuma aka yi musu umarni da wannan gudun nasu ya kasance sun kai wani gaci da ake buƙata, su ne aka ce da su fafiru ilallahi. To sai su tsere su yi gudun, amma su tafi zuwa ga wanda in an je gurinsa an tsira, shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala. Abin da ya kamata ɗan adam ya sani shi ne shi kanshi gudun wani irin gudu ne, domin ɗan adam ko a rayuwarsa yana gudu ai. Muna guje-guje iri-iri, wani lokacin mukan gujewa abin da muke tsoro, wani lokacin mukan gujewa abin da muke ƙauna domin kunya, wani lokacin mukan yi gudun ba mu san ma me yasa muke gudun ba. Kan nan wani lokacin gudun na ƙwaƙwalen mu ne. Waɗancan da Allah yake ce da su fa aina tazhabun, ina ne za ku je, gudu ne da suke yi amma ga ƙwaƙwale. Ƙwaƙwalwar ɗan adam ce ta karkata, ta tafi wata hanya wanda babu tsira a wannan hanyar. Allah yake ce da su fa aina tazhabun, ina za ku je. Ni da kai a matsayinmu na 'yan adam muna cikin wata irin duniya wacce take cike da bala'i da tashin hankali. Manzon Allah bai yabe ta ba, Allah Tabaraka wa ta'ala bai yabi duniya ba. Babu wani annabin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya zo da ya yabi wannan duniya, sai dai alal darura ɗan adam yana rayuwa a cikinta. Ba daɗi ba ne ya kama duniya a matsayinmu na 'yan adam. Annabi Adam alaihi salatu wassalam da Allah ya halicce shi ya aje shi cikin aljanna. Kurakurai ne aka aikata kuma Allah Ubangiji ya gafarta wa annabi Adam a can, ba a nan ba ma tukunna. Allah ke ce fa'asa Adamu rabbahu fagawa. Annabi Adam alaihi salatu wassalam saba ubangijin sa yi, amma me ya faru a ƙarshe? Allah yake cewa ya nemi tuba kuma Allah ya gafarta masa. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, Allah ya ce me? Fataba alaihi. Allah ya karɓi tuba annabi Adam alaihi salatu wassalam. Kan nan muka zo duniya ba wai akan zaɓin ba, duk da cikin kaddara ta Allah da ya tashi halittar yalla ke cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa, a kaddara Allah a duniya za mu zauna. Amma annabi Adam yana cikin aljanna, Allah yake ce da shi ga komai a cikin aljanna, fakula minha haythu shi'tum min ragadan, ga abubuwan da za ku samu a ciki na yalwa na daɗi a cikin aljanna. Babu abin da ɗan adam yake buƙata aljanna babu ita. Babu mutum da ke da hankali da zai shiga aljanna ya ya dawo duniya. Amma ga mu a duniya a ƙaddara ta Ubangiji. To shi yasa duniyar babu wani yabo a cikinta wanda za mu ci buku ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabe ta, babu. Manzon Allah kiranta ya tsinanniya ce, ya ce a duniya mal'una, Allah ce ya tsine mata. Wa mal'unun ma fiha, abin da ke cikin ta tsinannu ne, banda ni da kai insha Allah. Domin abin da aka ware wanda ba tsinanne ba a duniya shine wanda ya kasance shi yana kan daidai, ya kasance Qur'ani ne, zikiri ne na Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma abin da yake da alaƙa da wannan. Amma bayan wannan duniyar tsinanniya ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin wani hadisi ingantacce, ya ce wallahi da a ce Duniya ta kai darajar fuffuken sauro a wurin Allah, da kafiri bai zai sha makwalwar ruwa guda ɗaya ba. Ba ta kai ba, kenan duniyar ba komai ba ce. To kuma a cikin duniyar muke, wannan duniyar shaiɗanin da ya fitar da mu daga gidan aljanna kuma ya biyo mu cikinta. Allah Tabaraka wa ta'ala ba mu labari akan yadda shaiɗan ya yi ta ƙoƙari ya ga cewa ya fitar da mu, kuma har Allah ya ce mu riƙe shaiɗan a matsayin abokin gaba. Kuma Allah ya tuna mana labarin don mu ji haushin shaiɗan. Allah ce ya bani adama la yaftinannakum shaytan kama akhraja abawaykum min aljanna yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima. Allah yake ba ku labari akan shaiɗan da ni da kai, cewa fa kada ku bari shaiɗan ya fitine ku kamar inda ya fitar da iyayenku da gidan aljanna. Allah ya ce tsirara ya musu, ya isa ka jawo shi ai in kana da hankali. A ce ga wani yawa babanka tsirara, shi yasa ake so ka ji haushin shaiɗan. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa. Allah ce makiyi ne, ku riƙe shi makiyi, kada ma ku saurara masa. Wannan shaiɗan din da ya sa annabi Adam a gaba yayi masa rantsuwa ta ƙarya, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Rantsuwa ya musu, ba taɓa ɗauka ɗan adam ko wani halitta zai rantse da Allah akan ƙarya ba, suka yi masa biyayya. Ashe yaudara sai wannan shaiɗan ɗin da annabi Adam alaihi salatu wassalam Allah ya fitar da shi daga aljanna ya zo da shi duniya, shaiɗan ɗin ya biyo mu. Yau gashi muna cikin duniya, muna duniya wanda shaiɗan yana cikin ta, kuma shi shaiɗan ɗin nan ya rantse wallahi sai ya ga bayan mu. Yad'una min dunillahi illa inasa, in ji Allah, wa yad'una illa shaytanan murida la'anahu Allah wa qala la attakhidanna min ibadika nasiban mafruda. Me ya ce? Wala udillannahum. Allah ke cewa waɗancan mutanen wa suke bautawa? Suna bautawa wasu ne suka ce wai mala'iku ƴaƴa mata ne na Allah. Wa suke bautawa? Shaiɗan ne muridi mara mutunci. Allah ya tsine masa albarka shi shaiɗan ɗin. Da Allah ya tsine masa yake cewa la attakhidanna min ibadika nasiban mafruda. Yace cikin bayinka wallahi sai na ɗauki wani rabo daidai gwargwado, ni da su mun shiga wutar, amma ba ni kaɗai ba. Yace wala udillannahum, sai na batar da su. Wannan shaiɗan ɗin ne ya biyo mu duniya. Ina so in faɗa muku abin da duniya ta ƙunsa. Ga hawan nafs, ga ran mu shi kanshi ma fitina ne. Allah tabaraka yake cewa afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin. Allah ba mu labari akan wanda ya ɗauki son zuciyarsa ta zama ita yake bautawa. Wancan mata ta ce da mu annan nafsa la'ammaratun bi bisu illa ma rahima rabbi. Wannan zuciyar da kuke ta kallo tana umartar mutum da abin da yake mummuna ne sai abin da Ubangiji ya rahama a cikinta. Da haka wannan zuciyar ga ta tana tare da mu, wasu bautar ta suke, ba ta ƙaunar mu, so take ta kai mu ƙasa. Ba ka shiga aljanna sai ka yaƙe ta. Wa amma man tsaga wa athara al-hayatad dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Allah ke cewa duk wanda yayi ƙetar haddi, ya wuce gona da iri, ya fifita rayuwar duniya, to wutar jahannama za shi. To kada duk mutumin da aka wayi gari shi kuma wato ainihin ya ji tsoron ya tsaya a gaban ubangijinsa, kan nan kuma ya ƙoƙari ya hana ran abin da ran take so, Allah Tabaraka wa ta'ala ce wannan mutumin zai shiga gidan aljanna ne, in ji Allah. To ga rai a duniya yana yaƙar mu, ga shedan yukawwifu awliya'ahu, yana tsoratar da majibantansa, mu kuma ya samu a gaba da tashin hankali da bala'i. Ga addinin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu yana cikin tashin hankali, kowane lokaci so ake araba ka da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa yake cewa wallahi kullun nas yaghdu fa ba'u nafsu. Haka muka waye gari muna cinikin ran mai, wannan ran cinikin ta muke yi, fa mu'tiquha aw mubiquha, wani ɗan toran zai, wani kuma zai afka da ita cikin bala'i na wutar jahannama. Haka muke da rayukan. To kan daga kuma fitina, manzon ka saka kitsa ilayil muslim, kamar yankin duhun dare, inji Allah ya ce mai duhu sosai, Yusbihu rajulu mu'mina wa yumsi kafir. Mutum zai wayi gari yana mumuni, wallahi kafin yammaci ya zama kafiri, ya rabu da Allah fanfanfau. Wani kuma zai yi yammaci yana mumuni, wallahi kafin washe gari wannan mutumin ya ƙare, ba shi ba Ubangiji. In ya mutu a lokacin, wutar jahannama yi. Wannan ce duniyar da muke ciki. To daga lokacin da ka samu ɗan adam a cikin duniya yana cikin haya gaga da tashin hankali, yayi nan, yayi nan, yayi nan, yayi nan, fa aina tazhabun, ina ni da kai za mu tafi? Duniya ce take kunshe da wani irin tashin hankali. Ɗan adam ɗan uwanka bai barka ba. Allah da yake ba mu labari akan shedanu, Allah ce allazi yuwaswisu fi sudurin nasi, ya ce minal jinnati wan nas, waɗanda suke kawo waswasi a cikin zuciyar mutane. Wace irin waswasi ne? Waswasi na kaga ɗan adam an ɗauke shi daga ainihin algargadin zamansa a duniya ɗin, a sanya ka a ɗora maka wasu irin tunani, wallahi a raba ka da abin da yake shine daidai. Daga cikinsa akwai aljanu, daga ciki kuma akwai mutane. Kana tare da mutane waɗanda wasu mutanen Allah Allah suke su kai ka ƙasa. Ita ce duniya. A nan ne Allah yake ce da mu fa firru ne ilallahi, ni da kai mu gudu a guje, mu bar wannan mu koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Addinin da muke dakonsa, mu ɗauki addinin mu kai shi gaci. In ba haka ba, ɗan ƙanƙanin lokaci zai rabu da mu. Domin wannan musuluncin da kake kallo, kokawa ake a riƙe shi kada ya kubce. Wallahi gabaki ɗayan mu muna yi wa Allah godiya da Allah ya yi mu musulmi, amma musulunci ba ka yi masa rukunsa kai na kashi. Idan kai masa ruko ko mun kankantarsa, in rukon ya zama cewar ba shi da ƙarfi, wallahi kubcewa zai. Wannan shine yanayin da muka tsinci kanmu a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana akwai wani lokaci ma da ya na fitina za ta yawaita a duniya. Ya ce wallahi mafi alherin dukiya ta musulmi sai ya zama kamar awaki ne wanda ɗan adam zai rinka kiwo, yana bibiyar kan duwar watsu da kuma inda ruwa yake sauka. Kun san me ya faru? Ya firru bidinihi min alfitan. So yake guje da addinin sai ya tsere da shi, addinin ya tsira da shi, kada addinin ya kuce masa. Kuskure ne ɗan adam zai yi ɗan kaɗan a duniya, wallahi sai ya raba shi da addininsa. Akwai abubuwan da muke aikata, ta hasabu da hu hayyinan wa huwa inda Allahi ne azim. Wallahi ni da kai mun ɗauki abubuwa ne ƙanana, amma a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala da girman gaske. Wallahi da kayan shi shikenan an raba ka da Allah. Addini. Huzaifa ibn Yamani yana faɗin wata magana, yake cewa inni abi'u dini ba'dahu bi ba'd, ya ce ba khafatan ay yadhhaba kullahu. Yace wallahi addini na cinikin junansa nake yi, in ɗauki sashen addini na in yi cinikin ɗaya sashen don tsoron kada gaba ɗaya addinin ya kubce ya gudu. Da haka ni da kai yanzu muna dakon wani addini, Allah ya sa ma mun san shi. Domin zamani na zuwa za ka samu hamilul haq, mutumin da yake dakon gaskiya, amma la basirata lahu fi ihya'ihi, bai san ya zai raya gaskiyar ba, ba shi da basira. Mashgusu bima la yadri haqiqatahu, kaga mutum ya ninkaya, ya lulluɓo, ya tattaro abin da wallahi bai san haƙiƙarsa ba. La yadri anal haqq, in qala akhfa wa in akhfa la yadri. Yana dakon gaskiyar amma bai san inda gaskiyar take ba. Inda zai yi magana ta addini kuskure zai, idan kuma ya kuskuren bai san yayi kuskuren ba. Al'ummar da yake gaya su ba su san kuskure ba. Balle a wannan zamanin wanda manzon Allah sallallahu alaihi yake faɗa mana, yake cewa wallahi inna Allah la yanzu'ul ilma intiza'an yanzi'uhu minan nas. Allah ba a ɗauke mutane ilimi, amma akwai abin da Allah yake yi. Allah na tafiyar da malamai ne, fa yattakhidha nasu ru'asa al-juhala, sai mutane su riƙi shugabanni malamai jahilai, fa yuftuna nasa, su riƙa wa mutane fatawa, fa dallu wa adallu, su sun bata kuma sun batar da al'umma. Zamanin da zaka koma kana ta ƙoƙarin ka gano wai wane ne ma yake kan gaskiya. A matsayinka na musulmi kana ta ƙoƙarin wa yake kan gaskiya, kana ta ƙoƙarin waye ya faɗa maka gaskiya, waye yake ƙaunar ka. Wannan lokaci ne ake ce da kufa firru ne ilallahi, ni da kai mu koma zuwa ga Allah.
Kuma komai zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba mujiradin ina ba ba ne, a guje Allah ya ce da kai ka tafi. Kamar inda aka ce in zaka nemi gafarar Allah, in zaka yi aikin da zai kawo maka lada da aljanna, Allah ya ce sari'u ila maghfiratin min rabbikum. Idan al'amarin suna da alaka da gafara da Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah tabaraka ke cewa ku yi gaggawa zuwa ga wannan gafara ta Ubangijinku, in ji Allah. Ya ce ku yi gaggawa ku tafi. To haka shi ma addini sai dan adam ya tafi a guje, domin lokacin da kake gudu akwai wanda suke binka kenan. Don duk lokacin da kaje ka tafi a guje, to wani na binka. To wannan mutumin da yake binka yana so ya ƙara ma gudu ne, ko kuma yana so ya hana ka wannan gudun? To mafiya akasari wanda yake binka a guje, wanda yake so ya hana ka wannan gudun ne domin ya karkatar da kai zuwa ga wani abu wanda yake daban ne. Duniyar da muka samu kanmu a cikinta. To shi yasa a matsayin ka na ɗan adam sai ka fara fahimtar tukunna kai yanzu ma tukunna ma ina kake, ina kake a gudun da ni da kai muke ina muka kai, daga ina muka faro gudun kuma ina za mu kai. Kar mu zama zuwa ga wani, domin akwai wani wane ba ambaci sunansa ba, mawaƙi ne, yake cewa ji'tu wa ma adari min aina ji'tu walakin ataitu fa absartu amami tariqan fa mashaitu. Yace na dai zo ban san daga ina na taho ba, amma dai gani a gabana na ga wata hanya kuma na bi. Bai san daga ina yake ba, bai san a inda yake ba, bai kuma san ina za shi ba. Kada mu zama irinsa. Kenan akwai yadda ake so mu zama ni da kai, shi ne mu gane shi gudun da muke yi gurin wa za mu tafi, kuma wa yake bin mu. Alhawa tana bin mu a guje, ashayatinul jinn wal ins suna bin mu a guje, afati na zamani suna bin mu a guje. Wallahi hatta dukiyar mu a guje take bin mu ta dawo da mu duniya, domin tana kallon a nan gurin ya fi amfani gare ta ita. Ƴaƴanka da matanka wanda ake cewa daga cikinsu akwai wanda yake aduwwun lakum fahdharuhum, wasu makiya ne gare ku, la ku guje su, su kansu a guje suke binka sai sun tabbatar ka shiga wata jahannama. To ya za ka yi? Fafiru ilallah, ni da kai mu gudu zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma wannan gudun kowace hanya za ka bi, ya kamata ka san turqul mawsula ilallah, ta farkokin da za su kai ka zuwa ga Allah. Wace hanya ce wanda in kana kai ka san gudun da kake wurin Allah ka tafi? Domin zai yi wuri da kai ne kasance muna yin gudu din, ya kasance ko ba hanyar muka ɗauka ba. Ai gudu kowane ɗan adam na gudu ai, amma ko ba kowane ɗan adam ba ne da yake gudu zai tafi guri guda. Wallahi gudu ɗaya ne wanda ɗan adam in yana yin sa za a tafi, za a haɗu a guri guda, shine gudun da yake ƙarewa zuwa ga mutuwa. Shi ne duk yadda kai ko kai gudu ko kai kai gudu sai ka kai gurin. Qul lan yanfa'akum al-firaru in farartum min al-maut aw al-qatl, in ji Allah ya ce wallahi gudu ba zai amfana muku da komai ba in ka ce bari ka gujewa mutuwa ko kuma ka gujewa kisa. Idan Allah ya rubuta kashe ka za a yi, wallahi sai an kashe ka. Walau kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alaihim alqatl ila madajihim. In a ɗakin ka kake, wanda Allah ya rubuta sai an kashe shi, wallahi sai an kashe shi. Kuma da lokacin mutuwa ka ta yi sai ka mutu, wannan gudu ba zai amfana da kai ba. Amma akwai inda kuma gujewa zai amfani mu, shine mu gujewa wasu abebaɗe waɗanda suke neman su jawo mu baya, mu tafi zuwa ga inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake kiran. Domin Allah ne yake kiran. Abinda Allah Tabaraka wa ta'ala yake kiran mu shine mu taho zuwa gare shi. Da ni da kai mu taho zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ne yake kiran. Shaidan ma can yana kiran. Cikin hadisi ingantacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa na mana yana cewa rumu ya ja mana layi ma ya ja mana sallallahu alaihi wasallama ya ja mana layi ya ce gashi nan tafarki ne da yake kaiwa zuwa ga Allah, wannan shi muke kira as-sabil. Karkashin ta kuma ya sanya wasu hanyoyi ƴan ƙanana, ya ce wannan kuma su muke kira as-subul. Ya ce wa ala kulli sabilin, cikin wa'annan ƙananan shaydanun yad'u ilaiha, akwai shaydan kira yake zuwa gare ta. Kuma shaydan ɗin nan ba ɗaya ba ne, shaidane ne, saboda ita hanyar Allah ɗaya ce.
In ka tafi ka bi ta totar, wa za ka tarar? Za ka tarar da Ubangijinka ne. Waye Ubangijinka? Shine Gafurur Rahim. Sai ka tar da shi a can. To amma a lokacin da kake ƙoƙarin ka gudu zuwa can gurin, kuma akwai ƙananan hanyoyi waɗanda suke ɗamfare da shaiɗanu, kuma su shaiɗanun nan suna kiran ɗan adam ne zuwa ga halakarsa, suna kiran ka zuwa ga halaka da abin da kake sha'awarsa a rayuwarka. Domin babu abin da ya lulluɓe wutar jahannama irin sha'awa. Duk abin da kaga ya kai ka wuta, a baci wanda ɗabi'atan kana sha'awar abu. Wa'annan su suke kai ɗan adam wuta. To shaiɗan ne yake gurin kuma yake ƙawata maka hanyoyin. Za mu ce da ku kamar magnetic forces wanda yake magnetizing ɗin ɗan adam daga ainihin algarda ɗinsa. Wallahi sai kayi da gaske, kana tafiya ana janka. To tafiya a hankali ba ta kaiwa, sai ka wuce tafi ne a guje. Amma ba irin wannan gudun na kafa ba, gudu ne na kai riƙan addini da gaske. Shi yasa ka san at-turuq al-mawsula ila Allah, wannan hanyoyin da take kai mutum zuwa ga Allah, ka kuma san wai me kake gujewa. Domin kuma akwai wanda shi kuma Allah yake gujewa, ko a cikin jahilci, ko kuma a cikin ta'annutancinta, ko kuma a cikin shegantaka irin tashi, shi kuma Allah yake gujewa. In na gujewa Allah sai tafi gurin shaiɗan, sai shaiɗan ya rungume shi, ya ce innaka al-yawma ladaina aminu makin. Haka shaiɗan zai gaya maka, shikenan. To kuma kusan me zai faru? Ya qudumu qawmahu yawmal qiyama fa awradahum an-nar. Za a samu wani abu, Allah ya sauke, da kai da shaiɗan ɗin ku shiga cikin wutar jahannama. Ita kuma in an shige ta babu sauƙi, ba sauƙi. Inna azaba rabbihim ghairu ma'amun. Wallahi ba a amince mata. Wata irin azaba ce mai bala'in gaske, ba ka so ma a baka labarin ta don ba ta da daɗi. Labarin ba daɗi, shiga cikin ta kada Allah ya kai mu, don ba ta yi ba. To wayannan turuq ta farko ki da take kai mutum zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wane ne? Na farko, wallahi sai ka bi tafarkin tauhidi. Daga lokacin da ka fahimci ba akan tauhidi kake ba, an samu matsala. Domin abin da Allah yake buƙatar ka akan ka kai guda ɗaya na farko shine ka bauta masa shi kaɗai, kada ka shirka da shi. Kan nan babban abin da shaiɗan yake so ya maka a duniyar ka shine shi shaiɗan ɗin so yake kai ka zama mushriki ko mun ƙanƙantar shirka. Batar da ɗan adam, wallahi ɗan ƙanƙanin abu ne sai batar da ɗan adam. Wani lokacin a haɗa ka da shaiɗani ya sa ka kai aiki ɗan ƙanƙani a naka tunanin, a wurin Allah ƙaton aiki kuma mu keke. Kan nan ƙarshen ta a duniya ka samu abin da kake so, amma iya wanda Allah ya zaɓa maka. Lahira kuma ka shiga wutar jahannama babu fita a cikinta. Wasu shaiɗanin sukan ɗora mutum sai a ce da kai ga za a baka duniya, amma abu ɗaya ake buƙata a wurinka, shi ne duk lokacin da ka yi alwala, wannan fitsarin ka ɗin ake so ka ɗan ɗiga a riga ka je ka sallah. Ɗabi'atan ai kana kallon da sauƙi, sai a ce za a baka duniya. Idan ka yi fitsari, ka ɗan dangwali fitsarin ka ɗiga a me, a rigarka, sai ka je ka yi sallah da rigar. Bayan wannan ba a buƙatar komai a hannunka, su kuma sai a buɗe maka duniya. Kuma wace duniya za a buɗe maka? Iya wanda Allah ya rubuta maka. Duk mutumin da yake yuridul ajila, in ji Allah kaca, ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu. Idan duniya kake nema, Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa mu za mu gaggauta maka ita. Ba duniya ba za mu baka, amma ma nasha'u, abin da muka, ba abin da kai ka so ba. Babu ɗan adam a duniya da zai ce abin da ya nema ya samu, babu shi. Zan ƙara maimaita magana, babu ɗan adam da zai ce abin da yake nema mai ya samu. Mu dai abin da muke nema a bisa kuskuren abin da zai faru gobe shi muke ganin mun samu. Da mun samu sai kuma idanun ya nuna mana gobe, sai mu fahimci ashe muna buƙatar wani abu bayan wannan.
Wannan shine rayuwar ɗan adam. Shi ne ke cewa duk ɗan adam da kake ta kallo, ɗan adam law anna lahu wadin min dhahabin la ahabba an yakuna lahu wadiyani wa lam yamla afahu illa turab. Magana ke cewa wallahi da a ce ɗan adam yana da daji na zinari, a ce Abuja gaba ɗaya dajin sa ne, kuma zinari ne Abuja kuma nashi, wallahi akwai abin da zai sa masa bala'i. Kun san menene? Zai kawo masa tashin hankali, zai kawo masa paralysis, zai kawo masa Allah ya sauke, zai kawo masa tashin hankali. Shine wani ɓangare ne na Suleja bai samu gurin ba, akwai zinari a gurin. Shi kenan sai ɗan adam shiga cikin tashin hankali, wayyo Allah, wallahi akwai matsala, inna lillahi wa inna raji'un, jama'a taimaka min in samu, a ce baka ka samu. Wallahi duk wannan abin da yake kora rana ɗaya ce, lokaci guda ne zai faɗi sai a ce babu shi. Sai ka ce walam yamla afahu illa turab, abin da yake cika bakin ɗan adam buƙatarsa ta ƙare shine ne turbaya. Ɗan adam ya ƙare. To wannan hanya ta tauhidi da muke faɗa muku ita ce farkon hanyar da in kana kanta za ta kai ka zuwa ga wannan Allah da yake gafurur rahim. Ya zama kana kan tauhidi, bautar Allah shi kaɗai, kar ka shirka da shi. Wallahi akwai wahala riko da tauhidi, musamman a zamanin nan. Za ku dinga ganin abin kamar da sauƙi, yana da wahala, amma kuma ya fi komai sauƙi a wahalar nashi. Me ya fi komai sauƙi? Daga lokacin da hankalinka ya karkata ne zuwa ga inda za ka tafi, to ba za ka yarda wani ya toshe maka hanyarka ba. Idan lokacin da hankalinka ya karkata zuwa ga tafiya gurin Allah, wallahi ba za ka yarda ƙanƙanin abu ya toshe maka hanya ba. Domin shi tauhidi shine ka bautawa Allah shi kaɗai, amma kada ka yi shirka da shi. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala babban abin da yake buƙata gurin bawa shine wannan, shine ka bauta masa shi kaɗai, kar ka shirka da shi. Idan kai haka, Allah ya ce zai saka a gidan aljanna. Idan ka faɗi kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce zai shigar da kai aljanna. Wannan aljannan babu wanda ya isa maka kyautar ta a duniya, ba a yi shi ba. Duniyar ma gaba ɗaya ba ta kai aljannan ba. Mafi ƙanƙantar ɗan aljanna a jin daɗi shine wanda za a ninka masa duniya 10. To kuma a nan gurin wa zai baka aljanna? Abuja ma ba mai baka. To amma Allah Tabaraka wa ta'ala ce da kai zai baka aljanna, ardu ha ya ce ka ardu samawati ne wal ard. Wannan faɗin aljannan ne kamar faɗin sammai da ƙasai ne, kuma taka ce, kuma duk abin da kake so zaka samu a cikin ta. To kada babban abin da zai kai ka zuwa gare ta shine tauhidi, ya zama cewar ka riƙe Allah shi kaɗai. To kuma ya za a yi ka kaɗai ta Allah idan baka san shi ba? Yana daga cikin matsalar da ɗan adam yake samu a rayuwa, kana ƙoƙarin ka kaɗai ta Allah ma shi ma Allah baka san shi ba. Wani wallahi in ana maganar Allah, abin da yake zo masa a tunaninsa wani abu ne daban. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa maka siffofinsa. Wallahi cikin karatun malam da na je yana karatu na sallah, ayoyi da ya karanta a cikin wannan sura da muka karanta, wa cikin wannan sallar da muka yi ta magariba, wallahi an faɗa mana waye Allah. Malam yana karanto su da wata irin murya wadda dole sai ka ji wato imani da shu'urinta. Wallahi abin za ka san kai malam Allah yana faɗa maka waye shi. Ƙarshe da ya ce lahul asma'ul mi husna, saboda in aka ce amma bayanin ma ba ma dole ba ne ka gane kai sunaye kyawawa ma nashi Allah. Wa ma qadarullah haqqa qadari wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamah was samawati madwiyatun bi yaminihi. Wannan shine Allah. Allah ce dukkanin duniya Allah dan zai ran tashin alkiyama. Sammai bakwai da komai da komai naɗe ta Allah zai a hannunsa na dama. Wannan shine Allah. To wannan ne aka ce ka tafi gurinsa, shi ne yake gafara, shi ne yake jin kai, shi ya halicce ka kuma ya fi kowa saninka, shi ya san abin da zai fi ma ciwo, Shi ya san abin da zai fi zan maka daɗi. Wannan Allah ne ya ce abin da nake buƙata a gurinka guda ɗaya shine ka bauta min, kada kai shirka da ni. Ya ce kuma ka bauta masa kamar kana ganin sa, in ji manzon Allah. Da aka tambaye shi menene isa, ne ce an ta'budallah ka annaka tarahu, ka bauta Allah kamar kana ganin sa, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Idan baka ganin Allah, shi yana ganin ka. Wannan shine Allah, Allah da ake so ka tafi zuwa gare shi. To haka waye shedan? Kai da ka san Allah, waye shedan? Kai da ka san Allah shi ke biyan kowace irin buƙata, wane kai kai shirka? Har mutum ya zo ya kawo maka ɗan dabaru ya ce ka ɗan yi wannan wai za a samu biyan buƙata. Wace biyan buƙata? A wurin wa? Da yawa daga cikin abin da ɗan adam ya kasa ganewa, wannan buƙatar da ake so ka biya, wai gurin wa? Wa yake biyan buƙata? Idan ka yarda Allah ne yake biyan buƙata, ya za a gaya maka ka saba Allah buƙatar ka ta biya? Kuma kai sai ka yarda, sai a ce Allah ake so ka sabawa, in ka saba Allah kuma buƙatar ka ta biya, kuma sai ka yarda kai matsayinka na mutum. Kaga a nan gurin akwai matsala. Kun san matsalar ne? Ya ce baka san Allah ba. Idan ka san Allah Tabaraka wa ta'ala, zaka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ga hanyar da ya ce tana kaiwa zuwa gare ni. Kuma idan ɗan adam yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala biyayya, ya bauta masa shi kaɗai, Allah ya ce wala nuhiyannahum hayatan tayyiba. Rayuwa za a raya ka rayuwa mai daɗi. In Allah ya ce da kai rayuwa mai daɗi a duniya, idan kuma ka saba masa, man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka. Daga lokacin da ka saba Allah, Allah yake cewa to kana da wata ma'isha, wata irin rayuwa mai kuncin gaske, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Ranar tashi kiyama sai mu tada mutum makaho. Qala rabbi lima hashartani a'ma. Allah zaka tada ni makaho wa qad kuntu basira, batan a duniya ina gani. Sai a ce da kai ba ka fahimci wani abu ne guda baka fahimta ba. Kazalika, kamar haka, a tatka ayatuna, ayoyin da suka zo maka, fanasita ha, kamantar da ita. Ne mantarwa? Ka ƙi yin aiki da ita. Fa kazalika al-yawma tunsa, kai ma yau an mantar da kai, babu kai. Domin idan Allah ya ce da kai an manta da kai, malamai, akwai matsala. Ko a duniya a zo a ce da kai akwai abokin ka ce wanda ba ga kai har na manta ma da kai, haka sai ka je ka rinka salati, ka ce to an samu matsala, wane koyi ni ya kalla ya ce wa ya manta da ni. To kuma a ce Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya manta da kai. To kenan lokacin da ɗan adam ya ɗauki wata rayuwa a duniya wacce ba wannan hanyar tauhidin ba, Allah ce fa inna lahu ma'ishatan mai dan ka za ka yi rayuwa ta kunci kamar kana cikin kwalba, kana cikin AC kana gumi, kana cikin arziki talauci ya ishe ka, ka gina asibiti amma baka da lafiya. Haka rayuwa take. Ga ‘ya'ya ka samu, kai ka san ba su ƙaunar ka, ‘ya'yanka kai ka san ba su ƙaunar ka. Ga matarka ba ta sakuwa, ta tsaya da ƙarfinta, amma ka san ba ta son ka, so ta kashe ka, kuma ba ka da yadda za ka dole ka je gidan ka kwana. To kun ga ma'isha ce banka. Muke fatan Allah Ubangiji ya yi mana, Allah ka yaye mana wannan ma'isha banka wanda muke kira rayuwa mai kunci. To kuma dan adam yana samun ta ne daga lokacin da ya ne aka samu iradi an zikr, ka kaucewa wannan hanyar, ka kaucewa wannan gaskiyar, ka riƙe wani abu wanda ba shine gaskiya ba. Amma daga lokacin da ka riƙe Allah, Allah ce falulu yanda kuma hayatan tayyiba, wallahi sai a maka rayuwa mai daɗi. Wani lokacin ka gwada, za ka ga wasu mutane ga su ma, wani ma sai ka tare ga talaucin na tare da shi, amma kullum murmushi yake, iyalinsa suna murmushi, in suna maƙotanka sai ka ji tsakar dare sun yi shewa. Ka riƙa mamaki, to kuma su waɗannan wai ne suka ci? Ko ba ci ba? Ɗazu mamaki ma sun zo gidanka sun tambaye ka dala akwai ɗan garin kwaki, ka duba ka ci dala babu, wallahi kaza kaza suka tafi. Amma cikin dare sun yi shewa.
Irin shewan nan na mata har da ayyiriri, kuma ba haihuwa aka yi ba, ka san ta yi kyau. To amma sai ka tambaye kanka, me yasa suke farin ciki, me yasa kai kake baƙin ciki? Me bambancin ka da su? Allah ya baka komai da zai faranta maka rai, su kuma an ba su komai da zai bakanta masa rai. Me yasa abin ya juye? To daga nan ne za ka yi koma zuwa ga Allah, ka ji kai kuma ina ne kai kuskuren da ba daidai ba. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To wannan hanya ta tauhidi tana daga cikin hanyoyi da take kai ɗan adam zuwa ga Allah. Na biyu, hanyar biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama farkon ta ƙauna ce ga manzon Allah. Sai ka ji kana son manzon Allah, sai ka ji kana da shauƙin jin ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da an faɗi sunansa daɗi kake ji. Ana faɗi sunan manzala sai ka ji daɗi, idan aka ambace shi sai ka ji daɗi, saboda an ambaci masoyinka. Sai ka ji ka fi son manzon Allah fiye da kanka kai sallallahu alaihi wasallama. Shi ne son manzala, sai ka ji manzon Allah ka fito fiye da kanka. Daga lokacin da ka ji kana ƙaunar kanka a wani abu fiye da manzon Allah, an samu matsala. Ya za ka gane manzon Allah ka fi so fiye da kanka? Sai ka samu ittiba'i 100%. Shi yasa aka ce akwai tauhidi ma na ittiba'i, shine tauhidi na bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga lokacin da kaga manzon Allah zai ce da kai kai kaza, ka ce kai kana da zaɓin kanka. Ma kana lil mu'mini wala mu'mina idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahum al-khiyaratu min amrihi. Baya dacewa ga mutumin da yake mumuni ne namiji ko kuma mumuna mace, idan Allah da manzansa suka zo da wani irin hukunci, mutum ya je yana da zaɓi a karan kansa. A idan manzon Allah ya ce, sai ka ci kawai shikenan, ba ka buƙatar kuma wani bayani. A'a, manzon Allah ya ce shikenan, sai kowa ya kama gabansa. To hanya da take kai ka zuwa ga wancan, wallahi shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya ƙunshi soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa qul, manzon Allah ka gaya musu, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ka ce da su idan har Allah kuke ƙauna to ku bi ni, in kuka bi ni yuhibbukumullah, sai Allah ya ƙaunace ku. Ashe idan kana so Allah ya so ka, wallahi sai ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan baka bi manzon Allah, Allah baya son ka. Wannan babu magana jiya a ciki. Allah baya ne, baya ƙaunar ka. Allah baya son ka saboda baka bin manzon Allah. Da haka ana buƙatar ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ka bi shi to sai Allah ya ƙaunace ka. Yace in na ƙaunace ka sai in gafarta maka zanubanka, in ji Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaunace kuma ya gafarta ma zanubanka. Idan aka gafarta wa ɗan adam zanubansa, ina ne makomarsa? Sai shiga gidan aljanna. Kuma wannan shi ne dama abin da yake damu mu, ita ce abin da muke so mu ci, ita ce inda aka rabo mu da wurin, kuma muke fata da kuma kwaɗayin mu koma wannan gurin. An baro mu da wutar jahannama, Allah kada ka samu a ciki. An baro mu da aljanna, da can muna a cikinta, amma yanzu mun fito mun zo duniya. Allah kar ka kai mu wutar jahannama. Duk da ranar tashin kiyama ba sai an wuce ta kanta. Wa in minkum illa wariduha, ni da kai kowa sai ya bi, sai ya shige ta. Kana ala rabbika hatman maqdiya. Amma me? Summa nunajji alladhina taqaw wa nadharu zalimina fiha jithiya. Za a wuce ta kanta, in ji Allah, ni da kai kowa sai yayi. Amma fa akwai wanda Allah ce la yasma'una hasisaha, wani zai wuce tuma bai san ya wuce ba, bai ma san an yi labarin ba. Ko nan gurin in mota ka shiga, mota mai kyau mai tafiya, daga nan zaka tafi Kano, ba sai ka kai Kano ka rinka labari ba an kai Kaduna. Ka ce an kai Kaduna, ce a mallam ai tuntuni mun kai Kano. Da gaske to ka shiga mota mai kyau. Amma akwai mota kuma da in ka shiga kana tafa sai ka ci an isa Kano ne. Ina fata an fahimta, saboda ka gaji. Yawwa, to shi ma da kuke ta kallo akwai irin mu ce da ku wanda shi zai wuce ta gurin, wallahi bai san an wuce ba, gaba ɗaya bai ba san an wuce ba.
Saboda ya tara ayyuka na ne na alheri wanda yake ji da su a wannan ranar, kuma sun taimaka masa an wuce wannan siraɗin. Bai sani ba. Wani kuma da kyar. Allah dai ka sa mahauri. Wannan shine abin da ake faɗa. Thumma nunajjil ladina taqaw, sai mu tseratar da wanda suke da tsoron Allah, wa nazaru zalimin fi hajisiya. Azzalimai Allah ce sai mu bar su suna gurfana a cikin wutar jahannama, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To ƙauna ta manzon Allah sama da kuma biyayya gare shi, shi ke jawo muku Allah ma ya ƙaunace ku. In ka bi manzon Allah, wannan Allah sai ya ƙaunace ka. Idan Allah ya ƙaunace ka, sai ya sauwaƙa maka hanyar da zai kai ka zuwa gare shi. Sai ka ji shi kenan komai ya maka sauƙi, sai ka kai zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na gaba wanda yake taimakawa ɗan adam, shi ma turqul mausula ne, wasu hanyoyi ne da suke iya kai ka zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ɗan adam ya gane shi ne kana kaiwa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala ta hanyar yin ibada zuwa ga Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same shi, ya Rasulullah, inni ala nafsika bi kasrat, ya ce Rasulullah, inni as'alu muraqabataka fil janna, ya ce ina roƙon in zama makocinka a gidan aljanna. Yace to shikenan, a inni ala nafsika bi kasrati sujud, ka taimaka ma a karan kanka da yawan yin sujada da sallah. Kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana aikin hajji, kana ayyuka na alheri na ibada. Ka fahimci me yasa ma Allah ya halicce ka. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ka san Allah ya halicci aljanna mutum kawai don su bauta masa, shi ke nan dalilin. Allah aka ce ka bauta, yanzu ka fahimci dalilin halittar ka. To ita kuma bauta shi ma fa sai ka fahimce ta. Idan baka fahimce ta ba, wallahi sai ka je ka rungumi wani abu wanda ba bautar ba ne, kuma ka ɗauka bauta Allah kake yi. Wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya. Wayancan su ma sun ɗauka bauta suke yi, sai su riƙa tofi, suna tsalle, suna hayagaga. Allah ya ce shi ne suke yi, ba ni suke bauta ba. Dan shi bauta ga Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah zaka ji da faɗa maka yadda zaka bauta masa. Ka san me yasa? Sunanka bawa, kuma baka isa ka zama ba bawa ba. Sunan da manzon Allah ya ce na fi zaɓensa don daɗi sunan yake ci. Aka ce ka zama malakar rasulan ko ka zama abdan rasula, ka zama sarki kuma manzo, ko kuma ka zama bawa manzo. Ya ce kai Allah, ai wannan sunan ya fi daɗi, bawa manzo. Shi yasa in muka kira manzon sai mu ce abduhu wa rasuluhu, shine bawan Allah ne kuma manzon sa ne, sallallahu alaihi wasallama. To shine manzon Allah bawan Allah ne. To kai ma bawan Allah ne. Yau manzon na bawan Allah yake magana kamar ha kun sani ba na son ana maganar manzon Allah ma in gana mi ana jawo mu, sai ga kamar to ba mu kai ba, amma dai Ubaidillahi ne mu al'abid ga sunan ƙananan bayi ga mu. To idan kana bawa ga Allah, bawa ne kai, tunda kana bawa ba a buƙatar shawararka. Tun kafin a halicce ka Allah ya tsarin da za a bauta masa. Da ka shawararka me ba a buƙatar ta. To wannan ɗan adam ya kamata ya fahimta Allah baya buƙatar shawararka. Bari in faɗa da turanci, your opinion is not what needed. Ba a buƙatar opinion ɗinka akan abin da ya danganci bauta. Shi yasa ka tsaya Allah ya faɗa maka yadda za ka yi. Shi yasa cikin bauta Allah Tabaraka wa ta'ala za ka yi mamaki. Allah ya ce ga lokacin sallar magariba, muka ce mun sani idan rana ta faɗi, haka manzo Allah ya mana bayani kuma mun karɓa. Amma idan ka je aikin hajji ka yi Arafa, sai aka ce ba za ka bar Arafa ba sai lokacin magariba ta, kuma ba za ka yi a wurin ba. Saboda a faɗa maka tsara ba a yadda aka ga dama za a tsara ma, kai kuma tun da bawa ne sai ka bi. Sai aka ce a nan za a yi magariba, ba ka barin Arafa sai magariba ta, kuma ba za a Arafa a gurin ba, baka isa kai magariba a gurin ba, ba za ka yi ba sai ka tafi ina Muzdalifa, nan za ka yi magariba ko ƙarfe 3 dare ne. Domin abin da Allah ya ga dama kenan. Ita bauta zaɓi ne na Allah. Idan Allah Ubangiji ya zaɓa maka bauta sai ka bi, za ka ce da kai shi kenan sai ka nan sai ka bar nan, ka bar nan sai ka bar nan. Ba kwa kallon da muke sallah?
Mu tsaya a tsaye mu ruku'u, kuma sai a ce muka ruku'u mu ɗago. Inda ni ne sai in ce ya Rasulullahi, Allah kuma ba sai an yi ruku'u ba, kawai a wuce mana. Wannan tunani na kenan. Amma Allah ya ce a ba haka za ka yi ba, a yanda nake so da kai shine kai ne kai ruku'u, in kai ruku'u kuma sai ka ɗago daga ruku'u, kuma ka tsaya kyau, kan nan ka faɗi ka tafi sujada, kuma ka ɗora goshinka a ƙasa. Wannan haka ake mun. Kuma akwai lokacin da za a yi, in kai shi ba a lokacin ba, ba ta yi ba. Kamar inda in kana Arafa kai magariba Arafa ta yi ba ta yi ba, sai ka je Muzdalifa. Haka kuma a yanzu nan in muka yi sallah asuba ta yi ba ta yi ba. Saboda ita ibada Allah ne ke faɗin ya za a yi ma. Shi yasa ke cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Asalin halittar kama dan abota masa ne. Kenan kafin a halicce ka akwai bautar, bayan an halicce ka dan kai wannan bautar da take nan kafin halittarsa, Allah ya tsara maka da aka bauta masa. Kar ka yadda shaiɗan ya shiga tsakaninka da bautar Ubangiji. To daga lokacin da ka zo kai riƙe ibada, wannan ibada tana ɗaukar ɗan adam ta kai shi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Abin na da yawa, ina kallon lokaci ne, bari mu dawo kan wasu abubuwa. Akwai kuma alama ta alwusuli ai. Akwai alamar wusuli, domin daga lokacin da kuma ka kai zuwa ga Allah tun kana duniya, ai ya kamata a ce zaka gane kana kan daidai. Akwai nutsuwar zuci. Ala bi zikrillahi, in ji Allah ya ce ne, tatma'innul qulub. Alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatihi zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Lokacin da ɗan adam yana tare da Allah, bi ma'ana ɗabi'unsa da aikinsa da nagartarsa da komai nashi da hanyar da yake bi ta kai shi zuwa ga Allah, babban ribar da yake faro samu shine ibnani na ne na alƙal, zai ji zuciyarsa ta nutsu. Na san wani zai ce, a to ai nutsuwar zuciya kamar yaya? Sai mu ce da ku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaya, aka ce wai me zunubi? Yace ma taraddada fi sadar, ma haka fi sadari, wa taraddada fi nafs, wa karita ay yatali alaihi nas. Zuciyar ta kasa samun nutsuwa, yana kai komo, ba ka san mutane su san wannan abin da kake aikata ma su gane shi. Ta ce to wannan abin laifi ne, ba sai ka tambayi malam ba, ba ka buƙatar fatawa. Ina fata an fahimta. Eh, ka ce da ka da fatawa, a ka akram kallahu malam, salamu alaikum, ina da tambaya. Me tambaya ka bawan Allah? Eh, wallahi akwai wata kanwar kaza, nayi kaza, kai kaza kamar ya a na dai kaza dai malam, ai ka gane ban gane. Ina fata an fahimta. To in kirki ne ka faɗa mana. Kaga tun daga lokacin akwai abin da kake jin baka so amma san ma mai kai, kuma kana so malam ya faɗa maka abin zunubi ne ko ba zunubi ba ne. Zuciyarka ma ta san abin da ka aikata ba daidai ba ne. To daga lokacin da ɗan adam ya samu iminani na kalbi, zuciyarsa ta nutsu, shi kuma kana samun nutsuwar zuciya ne idan kana yi wa Allah biyayya kuma kana kan daidai. Sai ka samu iminani na alƙalbi, zuciyarka ta samu ta nutsu kyau, za ka tara baka da matsala. Kan nan kuma na biyu, Allah zai cire maka bala'in fitinar ƙaunar duniya. Daga lokacin da kaga har yanzu duniya tana iya rufe maka ne idanu, to ka fahimci lalle wannan hanyar da kake kai wala Allah ba hanya ce da take kaiwa zuwa ga Allah ba. Domin in kana ka hanyar da take kaiwa zuwa kuma ka kai wannan gurin, zaka ga duniya bata cika daman ka ba. Ban ce da ku duniya ba a santa ba, ana more duniya. Shi musulmi ma shi ake so ya more duniya. Qul man harama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min rizqi qul lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawmal qiyamah. Allah ce ta mu ce duniyar ai ana so ka ci daɗi, ka ci komai da komai, duk abin da ake so ka ci ka ci. In ana cin raƙumi a lokaci ɗaya ka cinye, tsuntsu kowane iri ne ka ci, gidanka a dafa abinci. Su Imamun Sha'abi yayi baƙo aka kawo abinci kusan Kala 20 baƙo ya ci a dalla ba da shi ba, saboda shi ake cin Allah kamar da shuru haka muke yi. Ina fata duk wayannan babu laifi. Ina fata an fahimta. Su Abdullahi bin Mubarak suna kallon cewar zuhudu mai gudun duniya, sai da suka ce ka ci daɗi amma halal. Duk inda daɗi yake ka ci shi, ka hau motar ta kowace mota kyau, ka gina gida mai kyau, amma fa ka tabbatar ne halal ce. To ka fa kowa gudun duniya. Ina fata an fahimta. To irin waɗannan abubuwan, duk waɗannan abubuwan da yake ma'arufai. To amma daga lokacin da ka ji kuma duniya ta rufe maka ne idanu, to gaskiya alama ce baka kai gurin ba. Inda kake ba inda Allah yake aje ka ba ne. Imam Nawawi na wata waƙar ce inna lillahi ibadun futana ballaqu dunya wa khafu fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat li hayyin watana sai ja'aluha lujatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Allah Tabaraka wa ta'ala ce gare shi akwai wasu bayi nutsatsun mutane malam, sun yi wa duniya saki uku, haka muke fassara ta. Ɗallaku duniya, sun saki wurawa saki uku suka bata, ba ruwansu da ita, domin sun ji tsoron fitinar da ke cikinta, sun kalli duniya sun fahimce ta. Falan ma alimu annaha laysat li hayyin waqana, da suka fahimci duniyar ba gurin zaman mai hankali raye ba ne, ja'aluha lujatan, suka ce kai duniyar ma ta koma wani teku ne ko kogi, wa takhlu salihal a'mali fiha sufuna, suka ɗauki ayyukansu na kirke zama jirgin ruwa ce wanda za su shiga tsallaka duniya su wuce kawai, domin duniya ba ta idon su. Waɗanda duniya suke idon su, Allah mana bayani yake cewa ya alamuna zahira min alhayatid duniya, abin da suka sani zahirin rayuwar duniya ne. Daga lokacin da ka ji duniya ta rufe maka ido da yawa, to gaskiya ka ɗan karkata akan hanyar na baka gurin. Ko ya haƙuri, lokacin da aka bani yayi, ban cika san tsallaka lokaci ba. Lecture da muka yi ba ce ba wai lecture ba ce, kusan abu ne da kowa a nan zai iya yi, domin aka ce fafiru ilallahi, a tsere zuwa ga Allah, ina kallon kowa kafin ma a zo ya san ma ina za a tafi. Ina fata an fahimta. Amma Allah ya sa dai ba ku a cikin wanda Allah yake tambaya wa aina min tazhabuna. Allah Ubangiji mana jagoranci.